Eh, mu fa ba mu hana tafiyar matasa ba, kuma muna cikin ta, amma in dai Kwankwaso yana nan, in dai Kwankwaso yana nan, shine matashin mu, kuma mu ne matasan shi. Babu wani zan da zai zo ya ce mana tafiyar matasa, a'a, mu ba za mu hana ku tafiyar ku ba, amma dai muna kira ga jagora, shine matashi mu a wajen.
Farar hula.
Sunana Muhammad Adamu Cosmetic daga Maiduguri, tashar Baga.
Malam Muhammad Adamu daga Maiduguri, shin me ya ja hankalinka ka zo wannan taro na kalankuwar Kwankwasiya? Me ya ja hankalinka?
To, abin da ya ja hankali na gaskiya, kowace shekara ina son zuwa wannan taro, amma Allah bai nufa ba. Da wannan shine karo na uku. Kuma tun da nake zuwa ban taɓa ganin wanda ya ƙayatar da ni irin na wannan shekarar ba. Duba da yanayi da ake ciki, yanayin rayuwa, duba da yanayin jihar Kano da take ciki, amma haka bai hana gidan nan ya cika kam tamkar farar ɗan goba. Na yi farin ciki sosai ganin hakan.
To, zan iya cewa har can garin Maiduguri akwai 'yan Kwankwasiya kenan wanda za su iya ɗauko kafa ya kafa ya kafa su to tun daga Maiduguri, duba da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki, a ce sun zo sun halarci wannan taro na mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya.
Sosai, yanzu ma ai ba ni kaɗai na zo ba. Yanzu ma haka nan ba ni kaɗai na zo ba, da makarrabai na zo kawai sun shiga cikin gari ne, ni kuma na ce dole ya kamata mu zo mu gabatar da irin wayannan abubuwan na farin ciki haka. Sabida ba komai yasa muke ɗago kafa mu zo ba, sabida a ce a gari akwai mutum ɗaya jagora wanda zai yi kiran talakawansa a zo, ba a fargaban tsaro, ba a fargaban ɗaukar waya, ba a komai, a zo a yi taro ka gan shi ganka, ba fa a sama yake ba fa, a ƙasa yake kamar kowa da 'yan jarida da komai. Idan an zo an gabatar da program za a ji ya taso da kanshi, ɗan takarar shugaban ƙasa ne fa, ya taso da kanshi ya zo shi a yi hoto, ya ƙara komawa ya zauna. Idan abu ya yi masa farin ciki, ya masa daɗi, zai taso ya tafa ya tafa. Akwai farin cikin da ya wuce wannan? Ai in kana da shugaba irin wannan ka gama, kawai ka kwanta ka yi bacci.
Zan iya cewa kamar Maiduguri ma ta mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ce kenan.
Insha Allahu lokaci yana zuwa, dan duk inda kake da mabiya ƙasa da shekara 30 zuwa shekara 30 ka gama. Saboda ko yanzu ka je ka duba babu dan, duk da shekaru ba wani abu bane, amma ba dan shekara 60 sai ƙasa da haka. To wannan ba abun farin ciki bane?
Janjamin matasa
sosai sosai kuwa. Wannan abun farin ciki ne a ce a tsarinka matasa suna bayanka. Wannan ai abun farin ciki ne.
Yanzu Kwankwasiya kenan a Maiduguri ta cika tatin ba.
Ta cika tatin ba ba laifi. Idan ana so ma za a iya neman mu, kuma ga mu nan a Maiduguri muke, a tashar Baga muke, duk wanda ya ji ya san mu. Babu wani matsala, muna nan insha Allah. Allah ya kai mu 2027 sai inda ƙarfin mu ya ƙare.
To wani irin kira za ka yi ga matasa na ita wannan ainihin tafiya ta Kwankwasiya? Wani irin kira za ka yi gare su duba da yanayi da ake ciki na wannan lamari da yake afkuwa a jihar Kano? Wani irin kira za ka yi ga matasa?
To alhamdulillah, kiran da zan yi a matasa na namu na Kwankwasiya da na jihar Kano baki ɗaya, mu ma na wasu gari babu abin da yake ba mu tsoro, saboda an yi inconclusive, muna tare da jagora, ta zo ta wuce, aka zo aka yi shari'a, aka yi ta ɗaya, aka yi ta biyu, kowa ya gani, amma duk da haka babu wani ɗan Kwankwasiyar da ya ɗaga kafa, sai dai baro Allah, kuma cikin ikon Allah ya sa aka zo aka yi nasara, ko ba haka ba? To don haka mu matasa na Kwankwasiya na Kano da na Najeriya baki ɗaya, kar ma a ruɗe mu. Misali akwai wata tafiya, tafiyar matasa. Eh, mu fa ba mu hana tafiyar matasa ba, kuma muna cikin ta, amma in dai Kwankwaso yana nan, in dai Kwankwaso yana nan, shine matashin mu, kuma mu ne matasan shi. Babu wani zan da zai zo ya ce mana tafiyar matasa, a'a, mu ba za mu hana ku tafiyar ku ba, amma dai muna kira ga jagora, shine matashi mu a wajen mu.
Ma'ana ku 'yan Maiduguri ku har kun zaɓi shugaban ƙasar ku kenan.
Lokaci muke jira, insha Allah, insha Allahu lokaci muke jira.
To madalla, mun gode.
Mun gode, Allah ya sa.
Farar hula.